Mun zauna da su, mun karɓi kokensu, kuma ana nan ana zama ana ganin zai za a yi domin a ba kowa haƙƙin shi kamar wanda ya dace, kuma yadda muke da kuɗi a aljihun gwamnatin jihar Zamfara. Don haka ku yi muna uzuri akan wannan, za mu yi insha Allahu. Kuma muna shaida muku cewa ma'aikatan da aka cire da ganga ba da gangan ba, a cikin kuskure, mai girma gwamna tuni ya ba da dama a kwamiti ya zauna ya fitar da su. Duk wanda ke da case na ƙwarai na cire shi da aka yi, za a mai da shi ba daɗewa da ikon Allah. Waɗanda ma ke da ɗan dama-dama, 'yan ba laihin ya yawa ba, mai girma gwamna mai yahewa ne, zai yahe don a mai da su insha Allah.
Ce Zamfara State Online TV Proprietors Forum, ƙarƙashin jagorancin Mai Biredi TV, su ne ga kuma shi kan shi Alhaji Sa'idu Mai Biredi, shi ne shugaban wannan ƙungiya ta Zamfara State Online TV. Mai Biredi TV shi ne shugaban wannan ƙungiya. Akwai dukkanin shugabannin ƙungiyoyi. Alhaji Sa'idu Mai Biredi ya zo domin ya kawo gaisuwa ta musamman ga mai girma mataimakin gwamna. Ƙungiyar ku tana godiya. Muna godiya sosai. Akwai ƙungiyar Nowi, ƙungiyar electricity, masu aikin wuta, wato electricity Nowi, ga suna suna waɗanda suke masu gudanar da aikin wuta, wato NEPA yanzu kuma.
A taƙaice, jawaban da na yi suna bayani ne kan wagga rana da kuma muhimmancinta. Rana ce wadda ake hitowa a yaba ga abin da an kai, a kuma nemi ƙari ga abin da ya kamata a ƙara. Na yi kira ga mai girma gwamna cewa an yi verification can da ƙarshe, kuma with good faith an kai shi, amma dai a implementation an samu victim of circumstances wanda mutane suna da ne cikin dilemma na rashin albashi. Duk da yake ayi kwamitin nan, muna son mai girma gwamna a yi sauri a aiwatar da shi. Mutane suna danne da promotion wanda ba a yi musu ba, wanda bai kamata ba. Ya kamata mai girma gwamna a diba wanda abin a ba kowa promotion ɗin shi. Mun yi godiya game da 30,000 minimum wage, 70,000 minimum wage da an ka yi, mun tabbata an yi with good faith, amma an samu kuraruwa wanda muna kira ga mai girma gwamna a zo a yi gyaran kuraruwan nan, kuma a hidda table backed by establishment circular, saboda ba ka da wani albashi wanda ka iya zama albashi ba table. Shi ko babu table wanda ka iya zama table ba establishment circular. Assalamu alaikum.
Gidana yana bani saƙo na cewa in gaya ma ma'aikatan jihar Zamfara muna godiya ga dukkan goyon bayan da ake ba mu. Goyon bayan da ake ba mu, muna godiya gare shi ga wannan gwamnati, kuma muna godiya ga irin hikimominku da ayyukanku da kuke gwadawa a ma'aikatanku. Allah ya saka muku da alheri. Mun san wannan rana rana ce ta duk duniya wadda aka keɓe domin ma'aikata jin daɗinsu da juyayen abin da ke faruwa ko ya faru ga wanda suka wuce. Allah ya ji gansu, mu kuma Allah mana kyakkyawan ƙarshe. Da wannan nake cewa a ga sanin kowa ne, Zamfara na daga cikin sahohin jihohin da ke kula da ma'aikatanta, da ke ganin ma'aikatanta sun samu ƙari na kowane fanni a rayuwarsu domin su gama lafiya. Ina maganar wannan gwamnati wadda ƙarƙashin jagorancin Dauda Lawal. Mun sani babu ƙaƙe, ba wani ƙari. Mun san abin da mai gida Dauda ya samu gwamnatin jihar Zamfara da ma'aikatanta, kuma mun san yadda muka samu kanmu yanzu, ku shaidu ne. Da wannan nake cewa a madadin gwamnatin jihar Zamfara, maganganun da ake yi ko koken da ake yi, in ji shugabannin Labour, na farko suna godiya suka akan minimum wage na 70,000 da aka bayar, duk da suna ganin wani yanki ya shafa.
Bai game gaba ɗaya ba, amma sanin su ne mun zauna da su, mun karɓi kokensu, kuma ana nan ana zama ana ganin zai za a yi domin a ba kowa haƙƙin shi kamar wanda ya dace, kuma yadda muke da kuɗi a aljihun gwamnatin jihar Zamfara. Don haka ku yi muna uzuri akan wannan, za mu yi insha Allahu. Kuma muna shaida muku cewa ma'aikatan da aka cire da ganga ba da gangan ba a cikin kuskure, mai girma gwamna tuni ya ba da damar a kwamiti ya zauna ya fitar da su. Duk wanda ke da kes na ƙwarai na cire shi da aka yi, za a mai da shi ba daɗewa da ikon Allah. Waɗanda ma ke da ɗan dama-dama, 'yan ba laihin ya yawa ba, mai girma gwamna mai yahewa ne, zai yahe don a mai da su insha Allahu. Kuma ina shaida ma 'yan lebo da jama'a a ƙarƙashinsu cewa abin da aka daɗe ba a yi ba, irin ƙari ga albashin ma'aikaci in ya samu promotion. Za a ga ko da mun ka zo ga wannan gwamnati, mun samu masu promotion ɗaya, biyu, uku, wani tun daga level 7 har 9 ba a yi mai ƙari ba. To amma yanzu tuni wannan binciken da aka yi don a tantance ma'aikata, mai girma gwamna ya sa wannan buƙatar, har an ci gaba da gyaran kowane albashi wanda ya samu promotion ba a sa mai ba. Ba da daɗewa ba kowa zai ga ƙari, kamar mai drama da ya ce kwam, kowa zai ji kwam ga aljihu ne idan har ya samu promotion ba a yi mai ba. Na ƙarshe, ina kira ga 'yan lebo. Mai gida Dauda mutum ne mai sauƙin kai, kuma shi ke shugabancin wannan gwamnati. Duk abin da ku tunani wata jiha na samu ko na ci gaba na alheri, ku zo ku zauna da shi, ku tunatar da shi. Yana kishin Zamfara, yana kishin al'ummar Zamfara. Mai gida Dauda bai ƙi a ce Zamfara ta ce ta ɗaya a kowane fanni a Najeriya ba. Don hakan ga ƙofa take buɗe ta gare ku ga duk wata walfiya ko wani hasashen abin da ya kamata a sa ma jin daɗi ga ma'aikaci. Mai gida Dauda mai iya ba da gudunmawa ne in dai an same shi an zauna. Da wannan nake cewa dukkan waɗanda suka zo wannan taro, da waɗanda suka yi march pass, da waɗanda ba su yi ba, don na lura har da wasu da cijai iri na su wasu ɗan tattaka. To ina musu fata Allah mai da kowa gida lafiya. Muna kuma roƙon Allah ya maimaita mana shekarar baɗi mu zo wannan wuri. Kuma muna roƙon Allah jihar Zamfara, Allah ya fita da cikin ƙangin rashin tsaro wanda muke fama da shi. Muna ganin haske yanzu, komi na lahawa, to Allah ya sa a kai ƙarshen shi. Jama'a Zamfara, mun gode, mun gode. A ci gaba da ba da goyon baya ga gwamnatin Dauda da Dauda cikin ikon Allah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.